Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da ɗaya daga cikin matasan malamai masu da'awa na wannan ƙasar, Alƙali Abubakar Saleh Zaria, musamman abin da ya shafi walimar mata. Za mu gana aka aure da ɗiyan Deputy Gwamna Malam Ibrahim Wakkala, shi gabatar da wa'azi wurin. To wannan masallaci bisa da muka samu ziyarar ɗaya daga cikin malamai, to mukan so ya fa'idantar da mu da wasu kalmomi tunda har dama ta samu. Akramaka Allahu, bismillah.
To alƙali, bismillah. Duk da dai ya taso da Zaria ya anshe man mata nan Gusau. Ya zo da Zaria ya anshe man mata nan Gusau. To masha Allah.
Ya zama ɗan Gusau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya da ya sanya mu cikin alladhina yastabi'una al-qawla. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin yattabi'una ahsana.
Amin.
Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ula'ika allazina hadahum Allah. Allah ka sa mu cikin wa ula'ika ulul albab. Ga mu gaban babanmu, malaminmu, shugabanmu, kuma abokinmu. Mu ni abokina ne, tare muka taso da shi, kuma ko da aka gwarza kun ga da ƙyar ya sha. Shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, Samatu Sheikh Ahmad Kano ma, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya raya gidan mana, Allah ya ɗauke masa dukkan wata damuwa ta ciwo da dukkan wata matsala ta gidansa da mu baki ɗaya. Alan ya ɗauko wata ƙadiyya mai ban tsoro wanda da dama daga cikinmu mun yi sakaci da ita. Duk sanda musiba ta sami ‘yan uwanmu musulmai, muna ko oho, muna ji kamar ba mu ta shafa ba. Wannan kuma ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ya yi alkawari zai jarrabe mu wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Nan kurkusa Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Suratul Insan, ba da Bismillahir rahmanir rahim, yace: hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ce: inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Da ni da kai da mu da ku da kowa, Allah ya ce mu daga duban maniyyi cakuɗaɗɗe. Duka wannan Allah ya kai dan ya jarraba mu. Faj'alnahu sami'an basira. Allah ya sanya mu masu ji, masu gani. A Suratul Mulk Allah ya ce: allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya halicci mutuwa, Allah shi ya halicci rayuwa dan ya jarraba mu ya ga wane ne wanda zai kyautata aiki. A Suratul Kahfi yace: inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ce lalle mun sanya duk abin da ke kan wannan ƙasar ado ne ga ƙasar. Gida mai tsada ƙasa ake wa kwalliya, mota mai tsada ƙasa ake wa kwalliya, riga mai tsada ƙasa ake ma kwalliya, waya mai tsada ƙasa ake wa kwalliya, bankuna ƙasa ake wa kwalliya, kasuwa ƙasa ake wa kwalliya. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Duk dan Allah ya jarraba mu ya ga waye wanda zai kyautata aikinsa. A Suratu Hud yace: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Allah shi ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah na kan ruwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk dan Allah ya jarraba mu ya ga waye wanda zai kyautata aiki. To wace irin jarrabawar Allah zai mana? Allah ya ce: latublawunna fi amwalikum, za mu jarraba ku cikin dukiyarku. Mun ga masu kuɗi yau ba su da ko sisi.
Wa anfusikum, za mu jarraba ku a rayukanku. Wannan majalisin akwai waɗanda da dama an fara da su, yanzu duk sun koma ga Allah, duk an tafi, Allah ya gafarta musu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, za ku yi sauraro ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku. Wa min alladhina ashraku adhan kathira, za ku yi sauraro daga mushrikai cutarwa wacce take mai yawa, kuma akan ta miki. Duk wanda yake jin abin da ya faru da 'yan uwanmu musulmai a wata ƙasa ba shi ya shafa ba, ya tuhumi imaninsa, wallahi ya binciki imaninsa. Saboda wannan rashin 'yan uwantakan fa, sai da Allah ya mana gugar zana a cikin Alƙur'ani ko za mu dawo hayyacinmu. Ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kun ga kafiran da kuke gani, wallahi sashen su masoya sashe ne. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, matuƙar ba ku yi irin yanda suka yi na son juna ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za mu kasance cikin fitina a ban ƙasa da barna wacce take mai girma, kuma ga ta cikin ta miki. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Ina mafita? Wa in tasbiru wa tattaqu, in muka yi haƙuri wurin bin Allah, muka yi haƙuri wurin barin saɓan Allah, muka yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora mana, ba mu iya komai daga nan, amma alal aƙalla a ce muna wa mutanen nan addu'a Allah ya ba su nasara, mafi ƙaranci kenan. Domin kamar magana ce to mu ma ga Iran, ga Isra'ila a Najeriya, su ji da nasu, mu ma mu ji da namu. Abinda wasu mu fa suke faɗi kenan. Wa tattaku, in muka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur, waɗannan suna cikin manya-manyan al'amura. Daga ƙarshe ‘yan uwa, ba zan tsawaita ba, dole mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kowa ya koma, kowa ya wa kansa hisabi. Inda kake daidai ka ƙara, inda kake kuskure ka gyara. Mu ‘yan adam ne, za mu iya daidai, za mu iya kuskure. To duk sanda mutum ya yadda da wannan, to zai zauna lafiya. Kar ka ga Allah kai ka wani matsayi na ɗaukaka, ilimi ne, dukiya ne, mulki ne, tashe ne, to ka ji a ranka wata rana da ranka da lafiyarka Allah subhanahu ta'ala zai zaunar da kai, kuma wasu za su taso. Wannan sunnar Allah ce, haƙƙun alallahi Allah ya tafi a shay'an illa wa ba'ahu. Duk abin da ka gan shi a sama, ana kwana ana tashi, wata rana sai ya sauko. Yau na Alhaji Aminu Dan Tata, ka an lam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba a halice shi ba, kaman bai ma taɓa zama a duniyar ba. Da an kira sunan shi sai ka ji kuɗi a ranka. A kiransa kawai da za a yi sai ka ji kuɗi kawai, an kira kuɗi. To yau Allah ya ce zo, kuma ya tafi. Ina su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, kaman ba su zauna wannan duniyar ba. Ina su Lamiɗan Adamawa, su Ado Bayero, su Shehu Idris, waɗanda ake ganin sun daɗe suna mulki. Yau ka allam yukhlaqu aw lam yakunu, kaman ba halice su ba, kaman ba su taba zama a wannan duniyar ba. Limamai nawa ne suka mutu? Ladane nawa ne suka mutu? Mamu nawa ne suka mutu? Masu kuɗi nawa ne suka mutu? Maza nawa ne suka mutu? Mata nawa ne suka mutu? To ba sauri suka yi ba, mu kuma ba jinkiri muka yi ba. Don Allah ‘yan uwa, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara alaƙar mu da iyayenmu, mu gyara alaƙar mu da ‘yan uwanmu, mu gyara maƙwabtakanmu, mu gyara zamantakewan auratayyanmu, mu gyara kasuwancinmu. Duk mutumin da wata hudda ta shiga tsakaninmu da shi, don Allah mu iyayenmu ya ba da shaida alkhairi a kanmu. Mu yi duk yadda za mu yi ya ba da shaida alkhairi a kanmu. Kar ka yadda wata alaƙa ta shiga tsakaninka da wani ko wasu, ku rabu da damuwa. Inda muka yi daidai, Allah ya nufe ni da faɗin daidai. Inda muka yi kuskure, dama mai kuskuren ne, Allah shi yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la kai Bai addu'a ba. Allah, duk waɗanda suka dame mu, Allah ka dame su. Allah, duk wanda suka matsa mana, Allah ka matsa musu. Allah, muna tawassuli da wannan majalisi, ya Allah, zaɓe na zuwa, duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka anshi rayuwar shi kafin lokacin zaɓe. Wanda bai ce amin ba, Allah ya sa su rasu a cikin satin baki ɗaya. Ya Allah, duk wanda zaɓensa zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin lokacin zaɓe ya mutu. Allah ka sa in ya fita ofis ɗin shi ya fita kenan, har abada kar ya dawo. Allah ya sa in yayi tafiya ya tafi kenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.